تفسير القرآن الكريم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka na Al'ustaz Ahmad Sa'id, Ubangiji ta'ala ya ji kansa da rahma, da ke cikin wannan masallaci Almasjidul Markazi na Dakon, a wannan daren na Asabar, dare na 19 ga watan Jumada al'akhira, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda yi daidai da 21 ga watan 1 na Yanayar, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsiri, za mu karanta aya ta 8 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim alaihi salam. Kafin nan akwai tambayoyi guda biyu. Tambayansa ta farko ya ce, mace ce mijinta ya rasu, ta yi idda, ta gama takaba, sai ta sake sabon aure. Ubangiji ta'ala kuma ya kaddara mijin na biyu shi kuma ya rasu. Tambaya a nan, shin za ta sake yin idda da takaba? Ansa a nan shine e, za ta yi idda, za ta yi takaba, saboda ita idda ko takaba ana yi ne dalilin wafatin miji. In za ta yi aure guda 10, duka suna mutuwa su barta, dole ne za ta yi takaba, ta yi idda. Ko da yake da wahala, in ta yi ɗaya an mutu, ta yi biyu aka mutu, to ban san jarumin namiji da zai fito ya zama na uku, ko ba gaskiya ba? Domin an riga an canfa ta. In an gama kana leko kofan gidan sace da kai, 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 ina ganin kwanakinka ne suka kawo ƙarshe. Shi dai su malamai ko? Su malamai sun iya yi, da limamai su sun iya yi, insha Allah. Amma alhazai kan suna jin daɗin kuɗi, ba su yadda su yi balle su mutu. Mu kuma mun imani da cewa mutum da bai mutuwa sai in kwanakinsa sun zo ƙarshe. Yawa, ita ɗin ba ta da tasiri wurin mutuwar miji ko rashin mutuwarsa. Haka Allah ya kaddara ma rayuwanta, jaraba ce. Ubangiji ta'ala ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda ke mutuwa daga cikin ku, ko maza, Suna barin mata, to matan za su yi zaman takaba na idda wata 4 da kwana 10. Don haka ya zama dole ta yi wannan idda. Tambayansa ta biyu ya ce sun shigo masallaci su biyar, an idar da sallah suka tarar da wani mutum yana sallah shi kaɗai, shi suka yi sahu bayansa ya ja su sallah har suka gama. Shi da aka gama sallah suka zo su yi masa sallama suna salamu alaikum, shi suka lura shi bebe ne. Yanzu tambaya na mai hukuncin sallansu? Asali dai bebe bai ba da sallah, ko ya haddace alkur'ani a zuci, malamai suka ce ba shi limanci ba. Mazhaban Shafi'iyya da Hanabila su suna ganin cewa ba ma je zama liman ba da ire-irensa, ba je ja sahun bai ba yi sallah ba. Malikiya ne da Hanafiya suke ganin cewa a'a, ba je ja sallah ba shi dai da ire-irensa. In taro ne na bebaye, bebe yana iya zama liman, wannan babu laifi, wannan mazhaba kuma wajihi insha Allahu ta'ala. To amma waɗanda su suna shi kuma suna magana, ya halatta su sa bebe limance su? An sa a nan ba za su sa shi ya zama liman ba. In sun sa shi kuma bai yi ba, dole su jaddada sallansu. To amma su sun yi sallah, an riga an idar da sallah, sa'an nan suka fahimci cewa shi ɗin bebe ne. To a nan sallansu ta yi, ba sai sun maimaita sallan ba, saboda ka'ida shi beben yi sallah shi kaɗai sallansa ta yi, babu ruwanka da me ya faɗa a sallansa. Ina jin mun gane, ya kudurta ya halaro abin da ya gani a rubuce cikin Alkur'ani ko bai halarto su ba, ya iya kwatanta girmama Allah a zuciyarsa ko bai yi haka ba. Almuhim ya ba da sallah ko ya yi sallah shi kaɗai, asali sallansa ta yi. To ko ɗin da kuka bisa sallah bisa kuskure, kuma sallan ku ta yi. Ina jin mun gane. A irin wannan matsala, kamar mutumin da ya ja sallah shi ba bebe ba ne ba, amma sai da ya idar da sallah ya gama, sai ya tuna kamar a ya ja sallah ba da alwala ba. To a nan su mamu mai hukuncin sallansu? Sallansu ta yi, ba abin da ya shafe su. Ina ji mun gane, kuma ba a kallafa mishi ba, ba imani ba ne ba ya juya ce musu jama'a ku mai da sallah saboda na tuna ban yi alwala ba. Ina jin wani ya ji takaici shi ya kai maka duka, musamman idan ka ja dogon sura. Da haka wannan ba imani ba ne ba, shirun kawai za ka yi, ka tashi ka koma ka jaddada alwala, ya so ka ja sallan ka kai kaɗai. Amma su mamu sallan su ta yi insha Allahu ta'ala. Allah ya gane da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa ƙala Musa, kuma Annabi Musa ya ce, in takfuru, in kun kafurta, antum wa man fil ardi jami'a, ku da waɗanda ke kan ƙasa gaba ɗaya, fa inna Allah, to lalle Allah, laganiyun, wallahi cikakken mawadaci ne, hamidun, kuma shayabu ne. Wannan magana tana daga cikin wato maganganun da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya isar da su zuwa ga Banu Isra'ila, saboda tunasar da su da kuma ambata musu ranakun Allah da Ubangiji ta'ala ya umurce sa, wa zakirhum bi ayyamillah. To yana tunasar da su har yanzu wa'annan ranaku na Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tuna masu ni'imomin Allah daban-daban a kansu. Galibin mutane, ko ka ce galibin arna, tunaninsu idan sun yi imani ko suka yi ɗa'a da ibada, Imani shi amfani Allah subhanahu wa ta'ala, kamar ihsani ne da kyautatawa suke ma Allah. Sa'an nan su annabawa kuma akwai moriyan da suke ci in sun yi imani. Wannan yasa a ganinsu annabawan suke nacewa akan matsalar imani da da'a. Kiran safe daban, ta rana daban, ta yamma daban, suna kira lalle lalle a yi imani. To tunda sun nace, akwai amfani da suke ci, na ko dai su ƙara tabbatar da matsayinsu, ko kuma su yi ƙoƙarin kare darajansu da kuma maslaharsu. Wannan yasa dan Allah yana moriya ne da imani da ibada, yasa yi alkawarin daɗin lada da alkhairi ga duk wanda ya godiya, ya kuma barazanan azaba ga duk wanda ya butulce, ya ƙi ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. To kama Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fahimci haka daga Banu Isra'il. Banu Isra'ila kan ai abin da ya fi haka suna iya faɗa. Ba su suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun? Suka ce, Annabi Musa, ba za mu amince da kai ba, ba za mu gaskanta ka ba, har sai mun ga Allah ƙiri da muzu, ga mu gashi muna ganinsa. Ubangiji Ta'ala ya kaddari tsawa ta kama su, suka faɗi suka mutu, kuma suna ganin abin da Allah ya yi musu. Daga baya Ubangiji Ta'ala ya tada su, la'alla za su yi godiya. Su ne suka ce ma Allah da Annabi Musa, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Je da kai da Ubangijinka ku yaƙi mutanen can, mu kan a nan muke daram daram, babu inda za mu. Su ne suka faɗi mummunan magana game da Nana Maryamu, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Su ne suka yi yunƙurin kashe Annabi Isa, bal sun yi da'awan cewa sun kashe shi. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah. Mu mun kashe Isa ɗan Maryam wanda ke iddi'a'in cewa shi manzon Allah ne. Don haka idan sun irin wannan tunani, in Annabi Musa ya fahimci haka, tabbas Banu Isra'ila suna iya yin abin da ya fi haka. Da haka shi Annabi Musa ya ƙoƙarin tunkuɗe musu irin wannan tunani na shaiɗan, don ya ganar da su cewa daɗin ni'ima da Ubangiji Ta'ala ya ce zai musu ba wai don ya amfana ba ne da ibadansu idan sun yi ibada. Azaban da ya ce zai musu in ba su yi ibada ba, ba wai don ya cutu ba ne ba da rashin ɗa'ansu lokacin da suka ƙi su yi ɗa'a. Shi Annabi Musa ya ce da su, in takfuru, idan kun kafurce kuka butulce, antum, ko ba ma ku kaɗai ba, wa man fil ardi jami'an, da dukkanin waɗanda ke kan ƙasa, to fa inna Allah, lalle shi Allah, laganiyun, wallahi cikakken mawadaci ne, hamidun, kuma shi shayabu ne. To a nan an maimaita fi'lul qawl aka danganta shi ga Annabi Musa. Aka ce wa qala Musa, dan me? Saboda kada ka zaci cewa wannan magana magana ce da Ubangiji Ta'ala ya fuskantar da ita kai tsaye zuwa ga Banu Isra'ila. A'a, ba Allah ya wannan magana ba. Ubangiji Ta'ala ya hakaito mana abin da Annabi Musa ya faɗa musu ne. Saboda kaga a baya an ce wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaikum. Kaga Annabi Musa ce mu mutanensa, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Wannan magana maganar Annabi Musa ce. Sai ya zo ya ce wa iz ta'azzana rabbukum. Nan ma magana waye? Magana Annabi Musa ce alaihi salatu wassalam. Amma faɗinsa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid, nan maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala. To inda an ce in takfuru ba tare da an maimaita wa qala Musa ba, da za ka yi tunanin cewa ci gaba ne da maganan da Ubangiji Ta'ala yake musu, saboda akwai alaƙan jumloli tsakaninsu da kuma kalmomi. Ina jin mun gane. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In takfuru antum wa man fil ardi jami'a, kaga she bayu ka fahimci cewa Allah ke magana. To sai sa aka maimaita wa qala Musa dan a nunar da kai cewa maganar Annabi Musa ce a nan zuwa ga Banu Isra'il.
Kamar dai ana cewa da mu na daga cikin wa'azuzzuka da Annabi Musa ya yi ma Banu Isra'ila wannan jumla: in takfuru, idan kun butulce, antum, da ku, wa man fil ardi jami'a, da dukkanin waɗanda ke kan ƙasa, fa inna Allah la ganiyyun hamid. Babu shakka shi Allah ganiyun ne, mawadaci ne. Cewa jami'an takidi ne, shi yasa ya zo da nasaba. In kun kafurce dukkaninku gaba ɗaya, sai ce fa inna Allah, to lalle shi Allah laganiyun, mawadaci ne. Lamun da ke ciki lamun ce ta rantsuwa, kamar Allah ya rantse, la wallahi ganiyun, shi Allah wadatacce ne. Alganiyu kuma shine allazi la hajata lahu ila shay'in, shine wanda ba shi da bukatuwa zuwa ga komai, ba shi da bukatuwa zuwa ga kowa, bal da kowa da komai suna da bukatuwa zuwa gare sa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wadatar Allah subhanahu wa ta'ala, wato wadatuwansa a anan amu ce daga barin duk wanda ya zaɓi kafurci. Duk wanda ya zaɓi ya ce kafurci zai yi, ba zai yi imani ba, ba zai bi Allah ba, to Allah ya wadatu daga barinsa. Ina jin mun gane. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Ya ku mutane, ku ne talakawa mabukata zuwa ga Allah, shi kuma Allah wadatacce ne, shi kuma shayabo ne. Idan ya so sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da sabuwar halitta. In ku kun ce kafirci za ku yi, wallahi ba za ku cutar da Allah cikin komai ba. Allah sai ya kawar da ku, ya kawo wasu mutane sabbi waɗanda za su yi tauhidi su bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tafiyar da ku ya kawo sabbi, abu ne mai sauƙi gare sa. Shi yasa ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Yin haka ba abu ba ne ba da shi gagari Allah, ba abu ba ne ba da shi buwayi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anan laganiyun, shi Allah wadatacce ne. Sai ya ce hamidun, kuma shayabu ne. Wato in ku kun ce ba za ku yaba masa ba, ba za ku gode masa ba, yana da halittu wanda ya riga ya halicce su ne da wannan, su kullum bautata masa suke yi, kullum godiya suke ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don ku ɗiyan adam in kun ce ba za ku yi ba, wallahi tallahi ba ku cuta ma Allah da komai ba. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shi ce fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yas'amuna. Daga cikin ayoyin Allah akwai dare, akwai wuni, akwai rana, akwai wata. Shi Allah ta'ala ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi ma rana sujjada, wala lil qamari, haka kada ku yi ma wata sujjada. Wa za ku yi ma sujjada? Wa za ku yi ma bauta? Ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujjada ma Allah wanda ya halicce su, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicce ku ku karan kanku. Don haka ya cancanci a bautata masa shi kaɗai. In kuntum iyyahu ta'budun, inda gaske ne ku shi kaɗai kuke son ku rinka yi mabauta. Shi ce fa in istakbaru, idan suka yi girman kai suka ce su ba za su bi Allah ba, to fallazina inda rabbika, waɗanda ke gun Ubangijinka, mala'iku da sauran halittun da ba mu sani ba, waɗanda ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya ce yusabbihuna lahu bil laili wan nahar, su kan suna masa tasbihi babu rana babu dare, wa hum la yas'amuna, kuma su ba sa gajiya da yi ma Allah ibada. Dan haka in kayi dan kanka, in ka ƙi ma dan kanka. Allah ta'ala sake faɗa a wani gurin, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Ma Allah kaɗai Waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke kan ƙasa suke masujjada, ɗau'an, ta fuskan ɗa'a, aw karhan, ko kuma ta fuskan dole. Wato shi arne ko yana so ko baya so, je ma Allah sujjada, je miƙa wuya ga lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Da a ce ya yi imani ya miƙa wuya, haka ɗin sai ya amfane sa. Amma ƙin yin imanin dai da yi, je miƙa wuya dole, Ubangiji ta'ala je kaddarta bala'i a kansa. Yana iya yakar Allah ne? Ƙarshe da shi haƙuri ya amince haka. Ai haƙurin da ya yi da amintan nan da ya yi ibada ce da Allah ke buƙata, amma shi a nan yayi ne don dole, don babu yanda ya iya. To don haka kana so baka so dai, za ku yi wa Allah ibada, za ku yi masa sujjada. Wa zilaluhum, kai inuwowinku, ɗan adam inuwansa lokacin da yake gurfanawa gaban dutse yana bautata masa, to shi inuwansa yana sujjada ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da yake kaiwa da komowa, inuwansa yana binsa, yana tasbihi ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce haka suke da safe, haka suke da yammaci. Ya kuma faɗa a wani wurin: walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard min dabbatin wal mala'ika wa hum la yastakbirun. Ma Allah kaɗai waɗanda ke sama ko abin da ke sama da abin da ke ƙasa na dukkan dabbobi da mala'iku suke masujjada, kuma da ɗai ba su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala girman kai. Idan ɗan adam ya ƙiyaye, to babu shakka dabba ta fi sa alkhairi. Ina ji mun gane, domin shi dabba ko ita dabba ba a halicce ta ba dan ibada, an halicce ta ne dan ɗan adam ya muru da ita, ya bautata ma Ubangiji. Ita ta miƙa wuya, ta amince a yi abin da aka halicce ta dan shi. Kai kuma idan ka ci, she ka gode ma Allah. In ka ƙi ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, to sa'ilin nan inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila, sun zamanto kaman dabbobin, bal sun fi dabbobin bacewa daga barin hanya. A wani gurin Ubangiji ta'ala ya ce: tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wato Allah ya ce sammai bakwai da kasai su ma da guda bakwai da abin da ke cikinsu suna ma Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi. Kai, wa in min shay'in, babu wani abu, babu wani abu nan, komai da kowa sun shiga ciki, illa yusabbihu bihamdihi, shi dai abin yana tasbihi, yana mai godiya ga Allah, walakin shi dai la tafqahuna tasbihahum, ko ne ba kwa fahimtan yanda tasbihin su yake. Innahu kana haliman ghafura, Allah halimi ne, mai haƙuri ne, kuma mai yafiya ne da gafara. Haƙurinsa da juriyarsa shi ne yasa ya ɓoye muku shin tasbihin a sandararrun ababen nan da muke gani. Wannan mikrofon da ke gabana yana tasbihi, kayan da na sa a jikina suna tasbihi, loman tuwo lokacin da zaka kai sa baki suna tasbihi. Shine wa in min shay'in. To da Allah zai kaddara kana jin tasbihin da suke yi, da kai dan adam baka ji daɗin rayuwa ba. To shi yasa ya yi tazlilin ayan da cewa innahu kana haliman. Wannan hilm din nasa shine yasa ya koye muku shin tasbihin waɗannan ababe. Gafuran, kamata ya ce ku kun yi tasbihi da bauta irin wanda ya fi na waɗannan ababen da aka ambata, amma da kuka yi gurgurun abin da kuka iya, she ku dace da gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya mana gafara. Don haka babu wani daga cikin halittun Allah shi dai yana bautata ma Allah, yana ma Allah tasbihi, yana yaba masa, yana kai godiya zuwa gare sa. Don haka ɗan adam, kai an ɗora maka yin haka ne saboda wasu ababe da za mu ambata nan gaba. In ka yi don kanka, in ba ka yi ba har yanzu dai don kanka. Ka yi sallah ko kada ka yi sallah don kanka. Domin akwai wanda in turancinsa ya yi turanci, ya yi boko, babu karatun addini, in ka kiraye sa zuwa ga sallah yana kallon ka kai ba ƙauye, har yanzu kana cikin ƙauyenci, har yanzu kuna cikin wato tunanunuka irin na mutanen da.
Tunanuka irin na alqurunul wusta, kamar yadda suke faɗa. A ce ma ko ka bautata ma Allah, ina Allah yake? In akwai shi, me yasa ba a ganin sa? Me yasa ba a jin sa a jika? Me yasa ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza? Saboda shi turancin sa ya nuna masa inkarin Allah, bai yadda ba akwai Allah. Daidai lokacin da ubangidansa Turawa su kan sun yadda, kullum imani suke da samuwar Allah subhanahu wataala, ko su shiga musulunci ko ba su shiga ba, waɗanda ke inkarin samuwar Allah ƙarshe dai za su amince akwai Allah, ya rage su zama musulmai. Daga cikinsu akwai waɗanda ke musulunta, daga cikinsu akwai waɗanda Allah bai kadarta musu karɓar musulunci ba. Da haka shi su rayu akan kafurci, su koma zuwa ga Allah suna kafurai. Allah ke da hikima cikin zartar da haka, shi ya san me yasa ya samar da haka, subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu daraja da albarka, godiya da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne, ibada da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne. Wato ƙin yin haka, wallahi ba za ka cutar da Allah ba, kuma in ka yi baka amfani Allah da komai ba. Lokacin da Ubangiji ta'ala baka ‘ya'ya, kake ƙoƙarin aje su kan turba, kana ƙoƙarin daidaita tarbiyyansu, ka kai wannan makaranta, ka kai wannan makaranta, wannan ya kama karatu, wannan ya kama sana'a, wannan an kai shi makaranta ya ƙiya, an kai shi boko ya ƙiya, an sa shi aiki ya ƙiya, duk abin da aka nuna masa ya ƙiya. Saboda Allah, lokacin da kake dukansa je makaranta, e kaza, e kaza, dan shi ne ko kai don kai? In dan kai ne, kai ubansa, kai ka riga ka gama da rayuwanka, domin kai ka samu naka rayuwa, yasa har ka iya auren babarsa, ka samo sai zo duniya, ka yanka masa ragon suna, kai baka da matsala. Yanzu matsalan sai rage. Saboda shi kada ya tunanin cewa je saura yaro ƙarami kullum ana basa. A'a, akwai ran da kai ma za a mika maka hannu, baba bani. To don zuwan wannan ranar ne ake cewa me? Tashi tun yanzu ya kamata ka gina kanka. Kenan lokacin da kai ma kake ibada, kake kaza, kana yi ne dan kanka fa, ba kana yi ba ne ba dan Allah subhanahu wataala. Idan waɗannan sun kama sun yi abin da aka ce su yi, dan makaranta ya yi karatunsa, dan boko ya yi bokonsa, mai sana'a ya kama sana'ansa, gobe kowa ya zamanto wato mai gidan kansa, ya yi aure, ya kafa iyali, ya gina, wato ya gini, yana horewa da rayuwansa. Kaga jin daɗinsa ne, ba jin daɗin babansa ba ne ba. Babansa shi daɗi ya ba yaronsa tarbiyya, ko ba haka ba? Amma ko da ya taimaka ma babansa, shin taimaka masa yayi? Wallahi bai taimaka masa ba. Abinda ubansa ya masa ba shi iya ramawa ba ai. Kenan baka taimaka ma ubanka da komai ba. Ka ba su duk dukiyarka, wallahi baka taimaka masa ba da komai. Ka yi ne don kanka, don kuma Allah ya baka sakamako. Ina jin mun gane. Da shi yasa ai wani sahabi ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya manzon Allah, babana ne ya zo yana so ya ƙwace min dukiya ta gaba ɗaya. Annabi ya kalle shi ya ce, to she me? Anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka ya mallakan ubanka ne. Ya ƙwace duka, she me? Da haka wani takama za ka yi don ka taimaka ma babanka? In ka taimaka ma babarka, she me? Me za ka yi musu ayo da su ba su yi maka ba? Kaga taimaka musu da kake na amfaninka ne har yanzu. To wannan kuma da aka ce komai ya kiya, je makaranta ya kiya, je boko kai boko ya kiya, an sa shi sana'a ya ki koyo, shi dai kawai an ƙyale sa ya zama gwani wurin dafa atai. Idan ya dafa maka atai ka sha, shi ka ce ya haɗu, kamar yadda wani abokin mu ke faɗa, ya iya haɗa shayi. Kai abin da kawai ya rage maka haɗa shayi, akwai kwalin da ake ba mutum ne dan ya iya haɗa shayi? Daga cikin wayanda suka iya haɗa shayi ko wanda ke da diploma ne? Babu. She direbobi sun zo sun gare mota kawai, kai she ka je ka zauna, ya fito da shayi a soga wai kai naka dai kawai ka zauna, ka zama ci ma zaune, ka dafa, ka sauke, ka raba, in za a wuce a samu dala 2 a baka. She ka zo kana son iyali, kai ma ka yi aure, washe da duki yar sai baka. Daga nan ka fara shan wahala, baka samu ba, a nan ka fara cutuwa. Wane ne ke cutuwa? Kaga kai ke cutuwa. Babanka bai cutu ba, babarka bata cutu ba, kai ne ka cutar da kanka, kuma kai ne ke shan bala'i yanzu.
Lokacin da kake fama wani bani 20 samu gari, kana cutan kanka. Da wanda shi baka nan tare aka kai ku makaranta kai ka kiya, tare aka ce ku yi kaza kai ka kiya. To kaga tun a nan duniya idan ka ƙara na wannan, za ka ga cewa wanda aka ba tarbiyya ya yadda bi tarbiyyar ya zamanto mutum amfaninsa ne. Wanda ko aka nuna masa hanya shi kuma ya kiya, ya ce shi abin da yake so shi yi, shi kuma lokacin da ya kai lokacin da za a ce masa baba, to lokacin shi ɗanɗana kudarsa. Kaga ba shi zargi kowa ba, shewa she kansa da kansa. Don haka kai ma lokacin da ake cewa kai ibada, ka tabbatar cewa Ubangiji Ta'ala ba shi amfana ba da komai na ibadodin da kuke yi. In kuma kun ce ba za ku yi ba, Allah Ta'ala yana da masu yi. Ga kuma wasu ayoyin da za su ƙara fito mana da haka fili. Allah Ta'ala wadatacce ne, da sama da ƙasa da abin cikinsu gaba ɗaya mallakansa ne, khalqan wa milkan wa mulkan, kuma shine ke da tasrifi a cikinsu. Kai ɗan adam da aka ce ka yi she ka kiya, kana duba za ka yi cutar ma Allah? Ba za ka yi cutar da shi ba. Daga kanka ka kalli sama ka ce za ka zubar da miyau, je ko mu ne bata maka fuska, ba za ka yi cutar da Allah ba. Shi yasa Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah kaɗai ke da abin da ke cikin sammai, shi kaɗai ke da abin da ke kan ƙasa. Ya ce haƙiƙa mun yi wasici ma waɗanda muka ba su littafi kafin ku da ku kanku akan cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kaga Allah ya ba da umarni, idan kuka kiya, shine wa in takfuru, kuka ki ku tsare dokokin Allah, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To Allah bai damu ba ai, saboda shi ke da abin da ke sama da ƙasa. Wa kana Allahu ganiyan hamida, kuma Allah ya kasance cikakken wadaci, wato mawadaci ne, kuma shayabo ne, yana da waɗanda ke yaba masa. A wani gurin Allah ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Ya ku mutane, haƙiƙa manzon Allah ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku. Idan kun bi dan kanku, in ko kun kafurce, to Allah kaɗai ke da abin da ke cikin sammai, shi kaɗai ke da abin da ke kan ƙasa, kuma Allah ya kasance masani ne, ya kasance mai hikima ne. Ya faɗa wani gurin in takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bi dhati sudur. Allah ta'ala ya ce in takfuru, idan kuka butulci, kuka ki ku yi imani, kuka ki ku bautata ma Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, to Allah ya wadata daga barinku, babu ruwan shi da ku. Wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma bai yadda ba bayinsa su yi kafurci. In ka zaɓi kafurci, Allah ya wadata. Kasancewansa ya wadata da kai bai nuna cewa ya yarda da kafurcin da kake yi ba, bai yadda ba a yi kafurci. Wa in tashkuru, in ku kun gode, yardahu lakum, to ya yarda muku wannan, ya yarda ku yi masa godiya. In kun ki, wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani wanda zai ɗauki nauyin wani ranar tashin alkiyama. Ba za ka ɗauki laifin babanka ba, babanka ba zai ɗauki laifinka ba, malaminka ba zai ɗauki nauyinka ba, irin yadda kai ma ba za ka ɗauki nauyin malaminka ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, sa'annan ya zuwa ga ubangijinku za a maida ku, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya ba ku labari game da abinda kuka kasance kuna aikatawa. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah cikakken masani ne game da abin da ke cikin kiraza, game da abin da ke cikin zukata. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Dharr al-Ghaffari, Ubangiji Ta'ala shi kara masa yarda.
Shi kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzan Allah kuma daga cikin abin da yake yin riwaya daga Ubangijinsa jalla wa ala, hadisi ne kudusi. Allah ta'ala ya ce ma annabi, annabi kuma ya gaya mana: Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, lalle fa ni Allah na haramta ma kaina zalunci, na sanya zalunci tsakaninku abu ne da yake haramu. Allah adali ne, da shi azabtar da kowa, adalci kuma wato bai yi zalunci ba, ko ba haka ba? Dukkan nufin mallakansa ne, abin da ya ga dama shi da ku. In abin da kake da shi, kai abin da ka ga dama da shi, shi a zarge ka? Kaga ba za a zarge ka ba. Amma tare da haka Ubangiji ta'ala sai ya aji ka'ida da dokoki, ya ce na haramta ma kaina zalunci, shi na sanya zalunci tsakaninku abu ne da yake haramtacce, don haka fala tazalamu, kada ku zalunci juna, kada in zalunce ka, kai ma ɗin kada ka zalunce ni. Ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dal illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ku bayina, dukkaninku batattu ne, she dai wanda ni Allah na shirye da shi. Dan haka ku nemi shiryarwa ta, zan shiryar da ku. Ashe shirya ba ta a hannuna, kai ma ɗin ba ta a hannunka. In kaga kana wani abu na sabo da kai itirafi, ka gane cewa wannan sabo ne, kana ƙoƙarin bari amma abin ya ci tura, koma zuwa ga Allah, ka duƙufa babu dare babu rana a cikin sujjadanka, ka ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi addu'a tana tasiri. Allah sai ya taimaka maka ka daina sabo, in dai da kyakkyawan niyya ce. Jarraba ka gani, ka koma zuwa ga Allah, domin alƙawari Allah yi: fastahduni ahdikum, ku nemi shiryarwa ta, ni kuma zan shiryar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i illa man at'amtuhu fastat'amuni ut'imukum. Ya ku bayina, dukkanin ku manyan wata ne, she wanda ni Allah na ciyar da shi. Ku nemi in ciyar da ku, zan ciyar da ku. Wallahi komin kuɗinka, Allah ne ke ciyar da kai. Kuɗin ma ai shi ya kadarta maka samu, shi ya baka. Ko ka zama ƙarunan unguwanku, mu dai mun yadda Allah shi ya baka. Nawa ne daga cikin waɗanda Ubangiji ta'ala ba su kuɗi amma ba su cin abinci? Akwai wani yana da kuɗin, yana da wadata, wato wadata, amma yana gidan likita, yana kwance, abinci ba shi iya ci ba, shi an sa masa ruwa. To me amfanin kuɗin? Shi yasa Allah ce dukkanin ku manyan wata ne, da haka ku nemi ciyarwa ta, zan ciyar da ku. Idan ka dukufa ko roƙi Allah, Allah sai ya baka. In wani ya zo ya miƙa maka, to wani shin fa alfarma Allah ya masa. Idan kai ka ɗauki ka ba wa ne, lalle ka yi masa alfarma, amma kai kuma alfarma Allah ya maka. Allah mai da kai ala da shi ciyar da bawansa, ya sa ka zamanto sababi, kai ne kai sababiyar, wato Allah ya bashi, amma kai ne sababi. Kaga Allah ya maka alfarma. In ka zaga she ka yi ƙoƙarin shiga cikin alfarman Allah. Lokacin da aka ce kawo, kada ka yi kuyan bayarwa, kada ka shi, tunda ba abin da shi rage cikin abin da Allah ya baka. Baka da imanin da za ka yi sadaka irin na Abubakar ko ka yi irin na Umar, ka ba da dukiyarka gaba ɗaya ko rabin dukiyarka. Duk abin da ka bayar, na tabbatar bai kai ɗaya cikin ɗarin abin da kake da shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Lokacin da ake neman taimako masallaci, she ka cire jikka 100 ka bayar. Tunanin mu kuɗinka miliyan 1 ne? Kana da kuɗi da yawa. Wanda ya cire jikka 100 da ya bayar, to zauna ka yi lissafin kuɗinsa, wallahi kuɗaɗen na da yawa. Shi yasa ya ƙara masa imanin da ya iya cirewa haka. In kaɗan ne she bayar gwargwadon ƙarancin abin da Allah ya basa, kuma dai gwargwadon imaninsa. Don ma dace guda biyu ke tafiya lokaci ɗaya. Don haka Allah ce dukkaninku manyunwata ne, ku nemi in ciyar da ku, zan ciyar da ku. In mun gane haka, wannan matsi da muke ciki na tattalin arziki da tsadar rayuwa, komi ya tsada, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Babu wanda ya koma zuwa ga Allah bai samu sauƙi a rayuwarsa. Addu'a Addu'a ita ce takobin mummini. Kasalalle shine wanda ya kasa yin addu'a. Me shi hana ka yin addu'a? Wanda za ka roƙan nan fa mawadaci ne, ba marowaci ba ne ba, ba maƙetaci ba ne ba. Wani mai kuɗin baka same shi marowaci ba, za ka same shi ga rowa kuma ga keta. Abin da ya fi ƙarfin samuwa ba shi da kai ka samu ba. To shi Allah dai kai ka san ba marowaci ba ne ba, ba maƙetaci ba ne ba, ka yadda shi wadatacce ne, to roƙe sama. Yana jin daɗi a roƙe shi. Shi yasa ya barazana azaba ga duk wanda ya kasa addu'a. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda ke girman kai game da addu'a ta, game da su roƙe ni, Allah ce za su shiga wutan jahannama suna walakantattu. Ubangiji ta'ala ci gaba da cewa, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Dukkanin ku tsirara kuke, sai dai wanda ni Allah ne masa sutura. Ku nemi sutura gare ni, Allah ce zan suturce ku. Ku nemi tufatarwa daga gare ni, Allah ce zan tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, ko kuna yin kuskure da daddare, kuna yin kuskure da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma Allah ina gafarta zunubi gaba ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, zan muku gafara. Allah mai cika alƙawari, da ni da kai duk masu laifi, laifin safe daban, na rana daban, na dare daban. To idan ka zo kwanciya, shi ka tsarkake niyya, ka roƙi Allah, ka tuba daga zunuban da ka yi tun daga cetowa alfijiri zuwa ga wannan lokacin da ka zo kwanciya, wanda ka tuna da wanda baka tuna ba. Ka ce, ya Allah, yafe min wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda na yi da gangan da wanda na yi bisa kure. Allah ce shi mashi ya gafara. Ka karanta zikirai da addu'o'in da annabi ya koyar na neman gafarar Ubangiji. Allah ya ce lalle shi ma shi maka gafara. Akwai hadisin da annabi alaihi salatu wasallam ke cewa Allah ta'ala ya ce, ba don kuna laifi kuna tuba ba, da na hallakar da ku gaba ɗaya, na zo da waɗanda za su yi laifi suna istighfari. Da a ce ba ku laifi kuna tuba, rayuwanku kawai ibada ne, ku ba ku taɓa laifi ba, kuma Allah bai kaddara ai haka. To da Allah sai ya tafiyar da ku, ya kawo waɗanda in sun yi laifi za su ce, Allah, mun yi laifi, kai mana gafara. Abinda Allah ke so, ka yi itirafi da ni'imansa, ka yi itirafi da laifinka, kai mai laifi ne, she ka yi kamun kafa da sunayensa mafiya kyau da siffofinsa mafiya cika da kamala, ka ce, Allah, imin gafara, in dai da tsarkin niyya ce. Ubangiji ta'ala kuma ya yi alkawari na she maka gafara. Kowane dare ai Allah na sauka, ko a ƙarshen dare, sulusin ƙarshe na dare, a saman duniya, yana cewa, ina bayina waɗanda ke da buƙata gare ni, gani nan ku roƙe ni, zan biya muku bukatunku. Ina waɗanda ke da buƙata za su kiraye ni, ko kira ni, zan ansa kiranku. Ina masu laifi da ke neman gafara, ko kira ni, zan gafarta muku zunubinku. Lokacin ko shedan na kan kunnu yana hurawa, alaika bi naumin ko alaika bi lailin tawil, kai kwana mai daɗi, lokacin kake jin daɗin barci. Yana hura maka kunni dan keta, bai so ka tashi ka more da wannan, wato wannan falala da Ubangiji ta'ala ke raba wa bayinsa ɗaiɗaiku waɗanda shi ya zaba. Domin ba kowa ba ne ba ke samun daman tashi da daddare ya sallah. In ba ka yi, ka fara yi, domin alkhairi ne. An ambaci wani mutumin da ya kwanta har gari ya waye bai tashi ba shi as-salatu khairu minan nawm a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ce, zaka rajul bala shaytanu fi udhunihi. Wannan mutumin shaytan ya masa fitsari a kunni. Kenan kai ma idan ka kwanta har as-salatu khairu minan nawm baka ambaci Allah ba kan ka kwanta, baka tashi ka ambace sa ba ka koma ka kwanta, baka tashi ƙarshen dare ba don ka ambace sa, ka tabbatar shaidan ya gama da kai, ya maka fitsari a kunni. To in kai fitsarinka najasa ne, ya fitsarin shaidan? Allah kiyaye. Allah ce, ya ibadi innakum lan tablughu durri Fatadurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kaga mahallu shahid, ya ku bayina, ku ba ku isa ba ku cutar da ni, balle ku iya cutar da ni. Ba ku isa ba ku amfane ni, balle ku amfane ni. Don haka, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku bayina, da a ce ‘yan farkonku da ‘yan ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, zukatanku su zamanto kamar zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Don mun yadda cewa wanda ya fi kowa tsoron Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da a ce mu duka, mutanenmu da aljannunmu, zukatanmu kamar irin nasa ne alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala ya ce, ma zada zalika fi mulki shay'a, wannan bai ƙara komai ba a mulki na. Ashe ka san Allah mawadaci ne ku. Tsoron Allah ku gaba ɗaya kamar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba ku ƙari komai ba a cikin mulkinsa. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce ‘yan farkonku, wa akhirakum, da ‘yan ƙarshenku, wa insakum, mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala afjara qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Da ce dukkaninku zukatanku kamar zuciyar mafi fajircin cikinku ne. Da wa za mu ga misali? Shedan ku ko Fir'auna? Daga cikin mutane shi mu ce Fir'auna, domin shi abin da babu wanda ya shi Allah ne haka ya ce. Kowa ya zama Fir'auna, kai kowa ya zama Iblis, mutane da aljanu. Allah ya ce ba ku rage komai ba cikin mulkinsa, ba abin da ya taɓa mulkinsa. Mulkinsa na nan, sarautarsa na nan. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce mutanenku da aljannunku, 'yan farko da 'yan ƙarshe, qamu fi sa'idin wahid, su tsaya tun daga Annabi Adam, tun daga aljan farko har ya zuwa aljan ƙarshe, ɗan adam ɗin farko zuwa ga ɗan adam ɗin ƙarshe, mu tsaya a farfajiya ɗaya. Fasaluni, she kowa ya roƙi Allah, Allah imin kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah kare da kaza. Kowa ya gwada duk abin da yake so. Allah ta'ala ya ce, ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr. Abin da ke gurina ba abin da ya rage. Wato kun roki Allah komai, fa wa ataitu kulla wahidin mas'alata, kowannen ku kuma shi ne biya masa bukatunsa, kowa na ba su abin da yake so. Allah ya ce wannan bai rage komai ba daga cikin abin da ke gona, she dai abin da allura ke rage ma teku lokacin da ka tsumbula shi cikin teku. Idan ka ɗauki allura ka tsoma cikin teku ka cire, kana jin alluran ya rage nauyin teku? Ba abin da ya rage. To Allah ya ba ku komai, ba abin da ya rage daga cikin abin da ke gurinsa. Ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, sanade kaɗai ayyukanku ne da nake kiyaye muku shi. Summa uwaffikum iyyaha, sa'annan gobe kiyama kuma zan biya ku da su. Abinda kuke kawai ayyukanku ne, ina lissafewa, ina kiyaye muku su. In ka tuba ka istighfari, shi Allah ya share maka zunubi. In ko ka kiya, ka nace akai, ka dage akai, Allah kuma shi ya kiyaye maka laifin, zaka so ka ganshi. Summa uwaffiha lakum, sannan zan biya ku da su. Faman wajada khairan, wanda ya ga alkhairi ranar gobe alkiyama, babu shakka shi gode Allah, shi ce Allah na gode. Zai gano cewa ba dabaransa bane ba, ba iyawansa bane ba, a ga munkatar Allah ne subhanahu wata'ala. Wa man wajada gaira zalika, wanda ku ga kishiyan alkhairi, aka ba sa littafinsa da hagunsa, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa, shi dai ya zargi kansa. Kada ka zargi kowa, za ka zargi kanka a wannan rana. Don haka in ka gane kenan ibada kana yi ne don kanka, insha Allahu ta'ala Za mu bijiro da wata tambaya darasinmu mai zuwa. In Allah ya wadatu daga ibadan, to dan me yake cewa mu bautata masa? Kamar yadda wasu arna ke tambaya da wasu falasifa daga cikin musulmi, ya cewa musulmi ne, wato Allah gani ne, to dan me ya ce mu bauta masa? Za mu ga me yasa Allah ta'ala ya ce mu bauta masa. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta'ala mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.